Shi bayanin wanga bawan Allah, wannan ne shugaba ne na Hulani. To ya kasance sakamakon iya bibiyar irin wannan fatawoyi da ake yi, sai shi ma ya kai yanzu iya tara al'ummar shi, sai ya sa kamar cikin clé USB duka irin waɗansu fatawoyi na, in ya so sai ya riƙa sa musu suna shurare, kuma shi ma iya faɗakar da su. To ba shi kaɗai ba ma, akwai Hulani da dama waɗanda suke da na Najeriya da na Niger. Sakamakon irin wannan kira da nake yi na faɗakar da su da sensibilization su bisa kan hatsari na shiga ta'addanci da suke, kuma na irin fatawoyi da ake kawowa waɗanda su suke sa waɗansu daga cikinsu su je su shiga cikin wannan abubuwan. Tunda akwai da yawa waɗansu sai su ce ai ga irin abubuwan da suke ji an ce musu kaza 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 a game da irin kamar wani falala ta jihadi ko irin wasu hadisai da suke ji na jihadi da sauransu. To dole sai an tsaya an fahimtar da su. To su in suka ji malamai suna faɗi abun bari, sun ce kaza, an ce kaza jihadi ne ko kaza kaza, ko irin waɗannan gwamnatin namu kafirai ne, voilà voilà, abin da ya kai irin su Boko Haram kamar yadda nake gaya muku. To wata ran fatawoyin da ake yi, su malaman kansu bisu gane waɗannan irin abubuwan da suke ji, su da kansu wannan abubuwan su suke sa da yawa su je su yi wannan abin na terrorism. Gani suke ma in suka mutu sun yi jihadi. Kuma daga can wa'insu Laraba suke zuwa, sai aka 'yan Morocco, 'yan Algeria, daga sun ga wata jalfata Balarabe ne ko ya musu larabci, ya ba su wata fatawa, bi za su yi. Les Emirats da su Qatar da saura duka suna finance kin wannan abubuwa na terrorism da su Saudi Arabia. Kamar wancan akwai wani bidiyo da na tura muku guda biyu a game da alaƙa Saudi Arabia da America, kuma da Wahhabism, da yanda aka watsa terrorism a duniya da sauransu, da irin wannan phenomenon na ta'addanci da ake gani a yanzu. Kuma daga ina yake fitowa? Daga cikin wani sect yake fitowa? Cikin wannan sect wanda suke ɗaukan da'awa ta Wahhabism da sauransu. Nan ne kake samun irin wannan radical kin da zaka gani, irin da'awar da suke ji mai zafi, kowa kafiri ne in ba su ba, duka sauran batattu ne, ba sunna ba suke bi, yan bid'a ne, mushrikai ne, wuta za su. To shikenan, da ka fara isolé kin mutum, ka fara sa mishi wani sticker, ka fara wannan kin shi, to shikenan, da ƙarshe dai in ba a hankali ba za ku yaƙi juna. Kana iya kashe shi tunda kana ga kafiri ne. Yan Shi'a kafirai ne, ɗan ɗariƙa kafirai ne, wancan kafiri ne, ɗan Alƙur'ani kafiri ne, wancan kafiri ne, kai kaɗai ne musulmi, kai kaɗai zaka shiga aljanna, duk sauran kafirai ne. Kai kaɗai ne kake saman sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kawo musu kuma irin wannan wanda suka yi zahin wannan, suka yi nisa, ka kawo musu hadisi, ka kawo musu aya ta Qur'ani, sai su ɗauko maka wani littafi na ibn wancan ya ce, ibn wancan ya ce, ba aya ba Qur'ani. Haka suke ta ɗora mutane waɗansu wanda ba su yi karatu ba. Sakamakon kaji an ce professor ne, jami'a ya tafi ta Madina ya karatu, ya tafi Al-Azhar ya yi karatu, ya tafi waye ya yi karatu, shikenan sai a ɗora su ma jami'o'in da suka yi karatun ba san ba menene manuhohi ne na siyasa aka sa musu. Wa'yansu littafan Yahuda ma za su buga su kawai don su cakuɗa musulmi cikin junansu. Sakamakon haka musulmi duka suka rarrabu, rabuwa ta kai na al'ummar musulmi, rabuwa na kai na al'ummar musulmi. To shine nan ga shi wanga bahullace bawan Allah, ai da kun ji shi kun san bahullace ne. To wannan ne shugaba ne na Hulani, babba ne na Hulani. To kuma iya faɗakar da Hulanin wa'annan wa'anda suke abin ne ya duka, ko su je su ce su amshi kiran irin waɗanda suke zuwa ana sa su cikin wannan phenomenon kin na ta'addanci. Har daga wajen Najeriya da yawa Hulani suna kira na daga ƙasa. Akwai waɗanda sun shiga ma TikTok yanzu suna faɗakar da ƴan uwansu Hulani. Na ce ku faɗakar da su, duk wanda ya je mutu a bisa kan wannan hanya ya mutu kafiri, ba jihadi ba yake, kafirci ne yake. Duk balaraban da ya zo ce mishi wannan jihadi yake, ƙarya yake yi. In ya mutu ya mutu kafiri, kuma in bai tuba ba hal aka kama shi aka kashe shi ya mutu. Ne ta janyo musu irin wannan ayoyi. Ayoyi ne na Qur'ani zan kama maka, ba wani zancen wani hayaniya ba za a shiga a kama maka wani hadisi, wani littafi ko wani da'ifin hadisi a tura ka a je a kai ka, ka je ka mutu, kai kana tsammani jihadi kake. Su gani suke aqida wahala gare ta, in aka kwankwada musu ita, wanda suke samun sas terrorism kin, ana samun malamai daga ciki Laraba da sauransu da basu jin tsoron Allah, aka ɗauko wani dan Morocco, dan Algeria, suka ga Balarabe ne, a haka gani suke ga dangin manzon Allah ne, duk abin da ya ga musu gaskiya ne, za su bi su je su halaka. To wannan shine yanzu muke da urgence kin wannan malamai na su faɗakar bisa kan irin wannan bala'i da muke gani na terrorism kin wannan. Zan muku bayani a game da wancan bidiyo da na tura muku na Wahhabism, ya aka kirkira shi. A nan kafar na kawo muku duka tarihin yadda aka kirkira Saudi Arabia da Isra'ila, kun sani sarai. Me yasa nake kawo wannan? Dan mu riƙa ɗaukan darasi, dan mu riƙa ɗaukan darasi, mu sa akan mu da wa'annan wa'ansu abubuwa ba komai ba ne za a kawo mu a ce mu sunnan manzon Allah ne mu ɗauka. Dole sai ka auna shi da Qur'ani. In baka auna shi ba da Qur'ani, ya za ka yi ka gane sunna ce ko ba sunna ba ce? Ya za ka yi gane abin ya dace da magana manzon Allah ko bai dace ba? Ya za ka gane haka nan? Ba kowane magana ba ne in an gayya hakan ga A zo a ɗauko fatawa kowace iri a riƙa watso ta. Akwai hatsari. Ƙasashen Laraba ai sun san da haka nan. Shi yasa suka yi kadirikin abun ko addini suka yi kadiran shi. Kowace ƙasa ta Larabawa suna da aƙidar da suke bi. In wa'ancan 'yan fis ne, 'yan salafis ne, 'yan ɗariƙa ne, 'yan waye, Morocco su ma suka ɗauko, suka ce eh, Shehu Tijani jikan manzan Allah ne, sun gamu da manzan Allah, an yi waye, shikenan suka ɗauko su ma suka samu 'yan Senegal kuma da saura 'yan cikin mutanen mu duka aka gangama su, shikenan su ma suka yi aƙidar su daga can. Su ma Saudi Arabia aka huddo Wahabism da saura aka sa wa'ansu, su ma shikenan wa'ancan su ma suka ɗauko 'yan Turki, su ma suka ɗauko nasu da Sufism da ɗan wannan aka ɗan gangama su ma wa'ancan. To mu kuma baƙaƙe kawai kowanne akwai shi a gurin mu, kowanne kawai caccakuɗa ne ake, kuma su yi ta cakuwa da junansu, su yi ta cakuwa. Wannan gardama ta maulidi da ake ya kai fiye da shekara 50 ko 60 tun da Izala ta shigo ake gwagwarmayar wannan, ake duk watan da aka ce za a yi maulidi, to malamai duk mumbarinsu abin da za su yi zancen maulidi ne, maulidi ce, maulidi ce, biɗa ce, haram ne, biɗa ce, wuta za ka, wa'annan yan wuta ne, mushrika ne, kaza kaza ne, haka za a yi ta cin juna. Kuma in Laraba suka gane daga sun samu dama, su sun san su suka sa musu aqidar, za a kewayo kawai a ce to gashi nan. Daga nan ana nan an gina masallatai, an kawo musu littafan da ya kamata su karanta, shikenan. Yo ai ba na abu ba ne. Ai yanzu me yasa yan demokradiya suke gani gara a koma demokradiya? Ba lakwalkin bace da aka samu ta Turawa? Ba daga nan ba ne aqida da muka ɗauko ta turancin da wane ne da aqida ta wani? Kawai muna ganin tunda duka nasaru nasaru ne za a sa maka yi vénérer da sauransu da system kinsu da saura. To haka ne ko a addinin haka ne. Yanda su wa'ancan les colons là, les occidentaux, ils ont utilisé l'école occidentale comme une arme géopolitique. Donc c'est avec ça suka ci gaba da dominer kin bisa kan lakwalkin da culture kinsu da suka kamo mu. Su ma haka Larabawa da addini suka yi profiter da culture kinsu, su ma sai suka jefa mu. Kuma abin da za mutane za su riƙa gani sai su ga a tunda manzon Allah balarabe ne, duk abin da balarabe ya faɗi kamar wata sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shiga ta balarabe ita ce ta musulunci. To culture kinsu ce. To daga haka sai a ce bari duk a tahi da culture mu kawai, culture kin Laraba za a kawo. Wannan haramun ne, ko kuwa biɗa ce, balo biɗa ce, wannan haramun ne, wancan haramun ne, wancan kawai haka ne za a yi ta yi. Laraba ba suna yin balan ba, ba suna abubuwan su na culture kinsu ba? Saudi Arabia ba tana da équipe ba? Malaman nasu na Saudi Arabia sun hawan bari suna wani waye waye, haramun ne, bai dace ba, biɗa ce, kaza kaza. Ai gwamnatin ta ɗauki matakai ne, sun san inda wani abu ne mai hatsari wanda zai kai mutum wuta ko wani midami, ba haka ba za a bar shi. Yanzu kwanan can ba Jennifer Lopez ta tafi ba Saudi Arabia, concert ta yi, kuma a cikin partage da ake hadda ɗakin Ka'aba ake ka kusa. Kun ji wa'yansu malamai na Ahlus sunna sun tashi sun faɗakar a game da shi? Rar ni ban gan shi ba, ban ga yanda aka kawo su ba a cikin social media. Yau in aka ce maka abin yan Shi'a ne ko wani, yanda za ka ga ana partage, hatsarin yan Shi'a. Yanzu tun da aka wannan abin na Siri, ba wani problem geopolitics za su kawo maka ba da saura. Kawai abin da suka koya a jami'a ne na gaba da yan Shi'a. Wa'annan su fa a cikin wa'ansun su ma an ce ba musulmi ba ne, ba su yi ba imani da Allah, ba su yi wa kafirai ne, kaza kaza. Mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kafiri ne, kai kadai ne musulmi. Wannan hatsari ne, hatsarin gaske ne. Suna murna. To yanzu shi wanga da ya ka bayan Allah ga lattijan gaba hullaci, ya ce yanzu ka diba ka gani Sheikh Papa, yanzu abun da yake faruwa a Palestine, yanzu musulmi sun shiru, in ba 'yan Shi'a su kaɗai suke kare wannan Palestina wa'annan. Duka ƙasashe na Laraba na ahalas sunna, ba wata ƙasa ta ahalas sunna wadda take taimaka ma 'yan Palestine kin wannan in ba Iran ba, da su da 'yan Hezbollah wannan Lebanon, sai 'yan Houthi, waɗanda duka 'yan Shi'a ne suke taimaka musu. Kar ka ɗauki aƙidar su. Taimako, ka taimaki wanda yake cikin rauni, wannan ya halatta ko bai halatta ba? Allah ya umarce ka yi shi ko bai umarce ka ba ka yi shi? In ka ce sunnan manzon Allah kake yi, a cikin Qur'ani Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha. Ga wanda aka ce ka je kai in kai jihadi. Laraba bisa yi, suka koma tare da Amurka da Isra'ila, amma ba za ka taɓa jin waɗannan malaman da suka yi karatu ƙasashen su suna tuguma su aminin a wannan alaƙarsa da Amerika mana huci ne. Ba a ce ba ka zo da kai da kafiri ku gamu ku haɗa kai, wanda na baku misalin su na les sionistes la, waɗanda kuma duka yawancin su wannan franc-maçon ne. Sai dai franc-maçon har daga cikin musulmi akwai franc-maçon diya, akwai franc-maçon diya daga cikin su Larabawan da duka tare suke. To wannan suka je suka cakula, kowanne ya je cakuɗa siyasar shi wanda zai ga ya mallaki mutane da sauransu, sai ya gama ta, sai a raba, a ɗauko wani rubabban hadisi a gama, sai a ce maganar manzan Allah ce, mutane su ɗauka su ta aiki. Ka tafi jami'a an baka wani littafi, an sa maka siyasa ta Laraba da sauransu da manufarsu, shikenan ka bi. To wannan shine abubuwan da yake faruwa. Wanda kwankwaɗo wannan aƙida an ana yi haushin kai ke shi. Yo kai daman ni ba yi ba nake dan in burge wani fa, kuma ba yi ba nake dan wai wani ya yabe ni, a'a, kakka yabe ni.
Duk abin da za ka faɗa mutum, ka je ka faɗa abin ka kai ka sani. Ni dan Allah nake yi, na yi shi abin da na gani na Qur'ani, na hadisan da suka dace, ba wata fatawa zan ɗauka ba ta wani kawai hakan ga wanda kawai jami'a ya je aka ɗora mishi wa'insu abubuwan shi, aƙidodin shi, ya zo ke yaɗa su shi ma. To shi ma tana bai san ba ya aka yi ma wannan abubuwan ya ni, tunda shi bakin il est limité. To ni ko abin da ya shahi na Judaism na karanta shi, na Christianity karanta nake, wanda ɓangaren shi a karanta shi nake, ɓangaren sunna karanta nake, na yan ɗariƙa karanta nake, kowanne shuraren shi nake. To wannan kwakwalwarka za ka yi amfani da ita. To amma kai da aka ɗora ka ɓangaren ka kawai kake shurara, malaman ka ne su ne kake shurara. In ka ga na ɗan ɗariƙa ma ba za ka shurara ba. Wani duk gaskiya da ɗan ɗariƙa zai hudi ca zai ɓatacce ne, ɗan biɗa ne. Wani duk gaskiya da ɗan shi'a zai hudi ca zai ɓatacce ne, ɗan shi'a ne, sahabbai yake zagi, wuta zai shi. Saboda shi aqidar shi haka aka ɗora shi. To wannan shine. To yanzu kun ji abin da shi yake faɗi. Ya ce musulmi duka ya kamata a ce mu zama 'yan uwan juna, wannan rabe-raben kai bai yi ba, bai dace ba, kuma haka Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, ko ba haka ba? Haka Allah ya faɗi. To amma yanzu gashi wannan ba saban Allah ba ne. To ba za a kawo maka ba wannan saban na rabuwar kai, sai dai a kawo maka wancan wa'ansu a shiga wata hayaniya can daban, wancan kaza kaza biɗa ne, wancan kaza shirka ne, wancan kaza dan kaza ne, dan wane ne. Allah ya sa mu dace.